Yaron ba zai zo da rai.
To wannan kuma ya rage ruwanka da haihun ma mu musan yanda za mu hukunta ka.
To amma abin da ya sa
Wallahi haka za a yi. Duru a jefe
A garin ba kansa za mu
An mun daidai. An mun daidai.
Saboda dalilin da yasa na ce haka, ba ni da ɗako ɗaya. To kuma shi ni ina son haihuwa. Amma yarjejeniyar da muka yi da ita ya ranka ya daɗe. Na ce idan ta haihu lafiya, zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba mai garin garin su naira miliyan 2.5.
Wato
Shi in Allah ya Naira miliyan 2.5.
Nawa?
In kuma ya ga hakan bai yi masa ba to.
Mu so mu riƙa ƙofa.
Eh, kuma
Allah Allah Allah
Kai, kai, kai,
Ba mutum yana magana kana shan gaban sa. Haba ban Allah.
Mutum mai daraja yana magana, kai kana magana.
Haba ya kuma. Mutum bai tare ba ka sai katse shi kake yi.
A ai ranka ya daɗe, akwai shawara. Wannan abun inda ana tunanin yaro ko ba zai zo da rai ba. Ni shawarar da zan iya badawa a nan shine.
Shi ke nan wajo.
Sai ka ga idan Kenan Allah ya taimaka sai ka ga miliyan 1 nan ta zo mu.
Sai su wajo. In dama dai sake geduwa aka yi irin wannan dai an sake an yi sake ba ƙari, Allah ya yafe mana. Sai ka ko ba gaskiya ba.
Eh mana.
Eh? Ah! Ita rayuwa dama ta ai sakewa aka yi ko?
Sai ka ga an haifo ni mai ran.
To Alkawarin da ka ɗauka in baka cika shi ba.
Yawwa.
Ka san shi rashin cika alkawari illa ne. To wannan abu Allah ne ya yafe mana ko ba gaskiya ba.
Allah Allah sarki mai gari.
Zamanin nan ya zo a rikice, abubuwa sun tuɗe ta yadda nan gaba kaɗan 'yan mata ƙanana za su riga yin shiga su fito kamar tsirara. Budurwai tamfatsa-tamfatsa za ka dinga ganin su suna da mazaje, yara da manya, tsofaffi da samari. Duk wanda suka samu za su ringa bin shi duk inda ya ja su.
Ai wannan zamani ai za mu sha kallo. Ah! Inna lillahi wa inna ilaihi. To inna lillahi wa inna ilaihi.
Mai gari? Amma ni dai wannan labari bai yi ba.
Waya.
Ai abin da kai hukuncin ma da ka yanke ni ban ji daɗinsa ba.
Nawi.
Hukuncin da alhajin nan ya yi ma wata yarinya ciki?
Wani hukunci na mai ciki da alhaji?
Ni da alhajin da ima yarinya.
A to ai yanda aka zo haka mu je musu.
Ba haka ba ne.
Ita rayuwa yanda duk ka kwaso a kwaso maka shine zaman lafiya. Mutanen duniya yanzu tsinannu sun fi yawa a cikin mutanen duniya yanzu. In ka ce alƙur'anin Ubangiji, in ka ce nuna musu Allah za ka yi, don su ido za su yi. Ba na ka ce ga annabi ba mai kallon ka, amma mutum ya kwaso kwaso masa yadda ya kwaso sai kuma lafiya.
Ba haka ba ne.
To kuma ya?
Wallahi ba haka ba ne.
To.
Ai a yanke masa hukunci mai tsanani.
Na sani, to ai bai sani ba. In ka zo kana cewa kun ga ba za ji za su yi ba, amma kana kwasowa san zuciya bacin zuciya ko to shi yasa ne kuma nake kima abin nema da nake musu da shi nace ku karɓa ina ta shirya musu. Sai Allah ki ce ma ba ban iya ba, har ki ce ma ba hukuncin ne ba.
Bai ba.
To abin da za a yi an jima kan fita sai ki je ki zauna a kujera ki mulkin.
To shi kenan. Amma dai gaskiya a dinga abu tsakani da Allah. Mutumin nan a yanke masa hukunci mai tsanani, a kai shi kurkuku. Ta shi aiki mai zafi wanda gobe ma ba zai kuma yi ba, wani ma in ya gani ba zai yi ba.
Allah ki manta da wannan bayani. Na sha gaya miki in mutum yanda mutum ya kinkimo masa sai ku zauna lafiya.
Shikenan sun sha.
Oh, a jiki kenan shi ke.
Ai dole koma me ranka ya ɓaci. Irin wannan rashin adalcin da kakana yake yi. Kuma matsalar nan da zai samu ba shi zai same ta ba, mu zai haifar wa ita. Za mu iya samun marasa aikin yi da yawa a garin nan. Za mu iya samun sababbin 'yan fashi a garin nan da manya-manyan ɓarayi. Ɓangare ɗaya za mu samu matsala ta lusaranci, mu kasa noma, kaga farin ya tabbata.
To wani irin tunani kake haka?
Yanzu kai kana ga akwai wata hanya da kai kake ganin za ka iya bi a canza mai gari?
Akwai. Za ka bani gudunmuwa, za kuma ka rufe asiri ai komai cikin sirri?
Ito, amma fa akwai matsala. Saboda duk yanda na kai da iya fada, Malu ya fi ni iya fada wajen mai gari. Kai yanzu ya kake ganin za ka tunkari wannan yanda Malu ba zai iya babu matsala akan wannan matsalar ba?
Zan ji da komai ka banni, zan je binni, zan yi magana da 'yan doka, zan haɗa musu komai in faɗa musu, za kuma su biyo za su kama ka.
To shikenan. To ba komai zan ci ba sai dai in ce Allah ya kai ka lafiya.
Da kuma dawo da ni lafiya. Allah ya dawo da ni lafiya bayan ya kai ni lafiya.
Yaro, ina zuwa ka?
Zan koma ne.
Ina? Eh? Bani kuma ya? Ban fa gane ba. Ogere. Ogere.
Wannan zan neman mai ɗan uwan
Kai yanzu gane kusa ta kake tafiya za ka yi. Ogere ko ina?
A'a, birni zan je, nan ba nisa.
Birni, me za ka yi?
Zan ɗan yi wata harka ne saboda neman wa kai mafita.
Birni an riga an riga ba zuwa ko ina ba zuwa.
A'a, na mota ne ba sa shiga na mashin. Na ƙafa yana bi ta yanke.
A kare ki za ka kenan.
Zan yanka ne.
To shi kenan. Ogere ko Ibadan?
Birnin dai zan je in kulla wata harka ne.
Auto.
Ka san zama waje ɗaya tsautsayi in ji.
Da yi in ji gurin ku. Allah ke ne. Idan aka kama ka wani police za mu je? Idan aka kama ka wani police ne za mu je?
Ba ni da zaɓi. Mafi kusa.
Sai dai mu dinga sanarwa.
Ba na ga ikon ka iya nan ne.
Eh? A to ko wanda iko amma ka yada jinjinin mu ne nan. Dole mu tambaya inda zaka.
Eh. Eh, haka ne.
A To shi ke ne sai Allah kiyaye.
Mafi kusa dai. Amma na tafi.
To madalla. Madalla.
Sai dai na dawo dai kawai.
To madalla.
Sai na dawo.
To ai shi ne sai da buga mun gani da hana kake. Sai da buga mun da hana kake. Na je da kana kiyaye.
To yanzu ba wani sallahu ko sako?
A in ka je ka ce nan muna gashi da mutanen birni wanda suka rabu ƙofa da Allah su buɗe jama'a su samu mashaya iska. Ko kuwa?
To shi kenan.
Yau.
Sai an jima din.
Sai ka biya ni. Ya zube ne? Ga shi kana gani?
Ta ina?
Ga goyon kaka ne.
Ta ina ya zube?
Ga shi. Za ka gani mana. Kakkare na ma hankali mana. An ga.
Ga goyon kaka ne.
Ruwan naka na nawa ne?
350.
Haba. Ko ruwan ko tulu ɗaya bai kai ba za ka zo ka ce mana wani
An ga ma ruwan ƙauye ne?
Kai ya kai?
Fiye wata ne ko wannan.
Na ruwa na da hini na sanyi ma?
To wannan dole sai ka biya ni 300.
Kulla abu naira ɗaya ɗaya.
To ka kulla mana, an ga ma ruwan ƙauye ne?
Ka ga ya ƙauye?